Abba sannu mazan sarki, Allah raina gogarwan sarki, sannan sannu mai ɗamarar yaƙi, lafiya mazaje baraki, sai sai kake namijin aski, ga saraki mai barakar doki, shifici kake marufin ɗaki, danga kake suturar ɗaki, danki kake ƙofar ɗaki, shago kake mafakar baki, taka sannu bayaniyar kirki.
Assalamu alaikum. Yau na tashi ne tsaye a madadin baturen babban asibiti ta nan Talata Mafara. Da muku jawabin barka da zuwa da ku mata masu juna biyu. Da kuma mu ƙara godiya ga 'yan sanar da muka ba ku da jiya zakkuwa kuma muka taro yanzu ga kuma sannan mu ƙara godiya ga waɗanda ba tare da kun san abin da za a ba ku. Na nuna cewa definitely Talata Mafara tana ga ayyuka na kula da juna biyu. To Ubangiji Allah sarkin sarauta ba mu sauƙi da kuma nasara waɗanga na Rimin Gusau Foundation na ƙarƙashin Alhaji Jibril Baba Gusau. Suna na kawo waɗanga tallafi ba don kuma don a taimaka muku su mata masu juna biyu. Don me yawan ga abu? Saboda mai ilimi na ya riga ya san da sanin cewa ku irin ku mata masu juna biyu kuna tsaye da lalurori daban-daban, wanda sai tunanin diba ya ce zai taimaka muku da irin atamfa da kuɗi da magunguna wanda dama mata masu juna biyu kun san da duk zo wurin awo ana ba ku magunguna don me? Don su tsare lafiyar ku da kuma juna biyu ɗin da a gare ku cikin ciki da kuma ANC card. To wanga abu yayi ne ba don komai ba, ya shi ne don Allah, don kuma me, don mai girma kawai.
Laura ke. Ana kiran.
Ga waɗannan abubuwan. To ba ku baya ba. Da haka muna tunanin wanda Ubangiji Allah ya sa mutane sun ka zo lahiya. Allah Ubangiji shi gwada mana sun koma lahiya. Sannan wanga tallafi da su baiwa, Ubangiji Allah ya sa ya zama alheri gare mu. Sannan su kuma waɗanda mutanen ga da su son taimaka mana, Ubangiji Allah sarkin sarauta shi ba su nasara ga mulkin ga nasu. Wuri ne wanda ya yi bagan nan a kotu ya cewa ta ƙwarai ce. Saboda idan mutum yana ya zakkuwa ya magana, to ko kaga abu ya zo baka taimako ya maka ba, son cewa ke yana yi da mu. Da haka komai ake yi gare mu sai musu roƙon Ubangiji Allah shi ba su nasara ga waɗannan abubuwan. Wanga tana shi a farko misali, wanda muna tuwa next time wani lokaci na a zo da haka nan, ko ba haka ba? Sannan babu taimako da mutum ya kai ma irin wanga taimakon da sun kai. Kana cikin rashin lahiya ko kuma kana cikin lalura, don mace mai juna biyu kamar lahiya ce, yau lahiya ko ba ciwo, har ya tunanin da kai baka waɗanga taimako. Ta haka mai godiya ga Ubangiji kuma ƙara gode musu. Allah Ubangiji sa mu yi lahiya mu ƙare lahiya. Sannan a wani auren gada kuka zakkuwa kuna yi, ba abin da za ku bari na ba, ku ci gaba da yi ne. Sannan ku ƙara faɗa mu mutane da a can karkara na ba san da waɗanga abubuwa ba, a ƙara mobilizing nasu ma zo da waɗanga abubuwa. Ta haka Allah ya sa mu ƙare lahiya. Na gode, na gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Uwayenmu mata na wannan gari, garin Talatan Mafara, sunana Sanusi Garba, Chairman Rimin Gusau Foundation in support of Matawalle 2023. Alhamdulillahi, yau 15 ga watan 12 shekara ta 2022, muna wannan gari mai tarin albarka, garin Mafara, ba don komi ba domin mu kawo muku alkhairai akan mata masu. Alhamdulillahi, sanin ku ne da cewa ita mace mai ciki tana buƙatar taimako da dama. Ko sauro wanda ka yawo cikin al'umma, duk lokacin da isko mutum biyar, sauro ya san mace mai ciki. Haka ne ko ba haka ba? To kun ga kenan kuna buƙatar abubuwan da za su taimaka muku dangane da lahiyar jiki. Haka ne ko ba haka ba? Shi yasa wannan foundation ta zo wannan gari ba don komi ba domin ta tallafa muku da abubuwa kamar haka. Abu na farko da wannan foundation za ta ba ku shine za ta ba ku turmin atamfa, ba don komi ba idan kun haihu a tare jariri. A baya ga haka nan, sanin ku ne Idan mace ta zo awo, akwai abubuwan da take biyan kuɗi, haka ne ko ba haka ba? So wannan foundation ta ɗauke muku kuɗin gwaje-gwaje wanda za a muku ne insha Allah. A saurara. Baya ga haka nan, wannan foundation za ta ba ku magani na tsawon wata 3. Baya ga haka nan, lura wasu ku sun zo daga ƙauyuka, wasu kuma sun zo daga unguwanni, don haka za a ba kowace mace ₦500 domin ta hau mashin ta koma gidanta lafiya. Kahin in kulle wannan, ba zan manta da mai gidanmu ba, shugaban jam'iyyarmu ta APC, jagabanmu na jihar Zamfara gabaki ɗai, wato Dr. Abdul Aziz Yari Talata Mafara, wanda yake jajirtacce ne, masoyin mai girma gwamnan. Don haka mun ka yi tattaki, mun ka zo wannan gari ba don komi ba saboda soyayyar da yaka nuna ma Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun. Duk Zamfara shi kaɗai an ka samu ɗan siyasa idan ya ce ya yi gabas, ya yi gabas. Haka ne ko ba haka ba? Duk Zamfara Abdulaziz Yari shi an ka samu wato gwamnan da ya taimaka ma al'ummar jihar Zamfara. Haka ne ko ba haka ba? Duk Zamfara ba a taɓa gwamna wanda ya taimaka ma al'umma ba irin shi. So bisa ga haka nan ma Dr. Bello Matawalle yake godiya, kuma yanzu ana tare. Don haka jama'a, muna muku albishir, insha Allah ba tare ɓata lokaci ba, wa'annan abubuwa da na faɗa muku za mu fara rabon su yanzu insha Allah. Kafin in zauna, akwai addu'a da muke so kuma na guda uku. Abu na farko, muna neman addu'a ku, ku yi mana addu'a Najeriya mu zauna lahiya, Zamfara mu zauna lahiya, Talatan Mafara mu zauna lahiya. Baya ga haka nan, idan lokacin zaɓe ya yi, ku yi mana alƙawali ku hito ku zaɓi Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun. Abu na ƙarshe, idan kun koma gida, don Allah kowace ta faɗa wa mijinta cewa mun gode bisa ga lokacin da ya baku, saboda ya san mahimmancin ku, shi yasa ya baku dama domin ku zo ku duba likita saboda lahiyar ku. Abu na ƙarshe, ina muku addu'a Allah ya saukar da kowa lahiya. Wadda aka yanka ma rago guda, Allah sa a yanka mata biyu. Wadda aka yanka ma biyu, Allah sa a yanka mata sa da rago. Wadda aka yanka ma sa da rago, Allah sa a yanka mata sa da rago da kujerar Makka.
Yanayi ga an ɓata lokaci sosai, kila takaitaccen jawabi ne zan yi. Kuma jaddadawa ne kawai zan yi bisa ga bayanan da su malamai masu kula da awon ciki suke muku ko da yaushe. Dukkan mu mun san cewa Najeriya da kuma arewacin Najeriya yana cikin wuraren da ake samun yawan mutuwar mata masu juna biyu. To kuma an diba an ga waɗanne hanyoyi ne za su iya rage mutuwar mata lokacin suke da ciki da lokacin haihuwa. To sai aka ga cewa zuwa awo wani babban makami ne na hana mutuwar mata masu ciki. Shi yasa ma ita wannan gidauniyar ta Shirimin Gusau, duba da irin ƙoƙarin da mai daraja gwamna ke yi na gina asibitotan mata masu ciki da ƙananan yara, shi ma mai gidauniya ya ce yana da kyau ya agaza mai girma gwamna ta wannan hanya. Shi yasa ya shigo don taimaka wa mata masu ciki don ganin cewa wannan mace-mace da ake samu wajen ciki da haihuwa sun ragu. Kamar yadda muka sani, in an zo awo, ana gwaje-gwaje don a tabbatar da lahiyar mace da kuma abin da ke cikinta. Sannan kuma akwai magunguna da ake ba da don ganin ƙoshin lafiyar ita uwa da abin da ke cikinta. Waɗannan magunguna na tabbatar da waɗanda ke ba zuwan su na farko ba suna da bayani kansu. Kila waɗanda ke sabbin zuwa ne yau Za su ɗan ƙaru da wani ƙarin bayani. Duka mun san cewa ok, shi ciki da haihuwa ko kuma lokacin haihuwa mata na rasa jini na wani ɗan abun ga. So in mace bata gina jininta ba kafin lokacin haihuwa ya zo, in aka zo haihuwan sai a samu matsala. To shi yasa ma waɗannan magunguna na ƙarin jini kamar kala biyu ne. Akwai wanda ke muke cewa Fersolate mai jajjayen ƙwayoyi, yana gina jinin jiki. Akwai kuma folic acid, shi ma bayan gina jini kuma yana hana haihuwar yaro da wata naƙasa. Na uku kuma akwai maganin kariya daga ciwon malaria. Duka mun san cewa malaria na ɗaya daga cikin abubuwan da ke kashe mata masu ciki da kuma abin da ke cikin su, ko kuma ya haddasar da haihuwar yaro mara nauyi, ɗan tayi, wanda daga nan kuma ya shiga wasu rashin lafiyoyi kala-kala ke. So shi ma wannan maganin ana shan shi, insha Allah malaria ba za ta kama mace mai ciki ba, sannan kuma za ta haihu lafiya lau, abin da ke cikin ta ba zai samu abin gaba. Kuma mun dukkan mun san cewa ita kanta malaria tana cikin abubuwan da ke rage mata jini ga jiki. So in an sha wannan maganin, insha Allah malaria za ta kau, sannan kuma jinin zai zama an tanade shi kafin lokacin haihuwa. So da wanga ɗan ƙaramin jawabi zan tsaya haka nan dan a ci gaba da abin da ya kawo mu, ko kuma ku ci gaba da sauran ayyukan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yau na tashi ne tsaye a madadin baturen babban asibiti ta Talata Mafara. Muku jawabin barka da zuwa da ku mata masu juna biyu. Ko mu ƙara godiya ga ya sanar da muka ba ku da jiya ta fara kuma muka tare yanzu wurin ga. Sannan mu ƙara godiya ga waɗanda ba tare da kun san abin da za a ba ku. Na nuna cewa definitely Talata Mafara tana ɗanga ayyuka na kula da juna biyu. To Ubangiji Allah sarki sarauta ba mu sauƙi da kuma nasara waɗanga na Rimin Gusau Foundation na ƙarƙashin Alhaji Jibril Baba Gusau. Cewa na kawo waɗanga tallafi ba don kuma don a taimaka muku ku mata masu juna biyu. Don me yawan ga abu? Saboda mai ilimi na riga ya san da sanin cewa ku irin ku mata masu juna biyu kuna tsaye da lalurori daban-daban wanda ke tunanin diba yadda zai taimaka muku da irin atamfa da kuɗi da magunguna wanda dama mata masu juna biyu kun san da mun ka zo wurin awo ana ba ku magunguna don me? Don su tsare lafiya ku da kuma juna biyu ɗin da a gare ku cikin ciki da kuma ANC card. To wanga abu yayi ne ba don komai ba, ya shi ne don Allah, don kuma me? Don mai girma
1948 ne Muhammadu sarkin
to ba ku baya ba. Da haka muna tunanin wanda Ubangiji Allah ya sa mutanen sun ka zo lahiya, Allah Ubangiji gwada mana sun koma lahiya. Sannan wanga tallafi da su baiwa, Ubangiji Allah ya sa ya zama alheri gare mu. Sannan su kuma waɗanga mutanen ga da suka taimaka mana, Ubangiji Allah sarkin sarauta shi ba su nasara ga mulkin ga nasu. Wuri ne wanda ya yi da ganin nan akwai ta cewa ta ƙwarai ce. To idan mutum yana yanzu kuwa ya magana, to ko ku ga abu ya zo ba ka taimako masu abubuwa, to san cewa ke yana yi da mu. Da haka komi ake yi gare mu sai masu roƙon Ubangiji Allah shi ba su nasara ga waɗannan abubuwan. Wanga tana shi a farko misali wanda muna cewa next time wani lokaci na a zo da hakan nan, ko ba haka ba? Sannan babu taimako da mutum ya kai ma irin wanga taimako da mutum kana cikin rashin lahiya ko kuma kana cikin lalura, don mace mai juna biyu kamar lahiya ce, yau lahiya ko ba ciwo, har yanzu tunanin kai baka waɗanda taimako. Da haka mai godiya ga Ubangiji kuma ƙara gode musu. Allah Ubangiji sa mu yi lahiya mu ƙare lahiya. Sannan a wani auren gado kuka zakkuwa kuna yi ba abin za ku bari na ba, ku ci gaba da yi ne. Sannan ƙara faɗa mu zuwa da a can karkara na ba san da waɗannan abubuwa ba, a ƙara mobilizing nasu ma zuwa waɗannan abubuwa. Da haka Allah sa mu ƙare lahiya. Na gode, na gode.
Rajim, Bismillahir Rahmanir Rahim. Uwayenmu mata na wannan gari, garin Talatan Mafara, sunana Sanusi Garba, Chairman Rimin Gusau Foundation in support of Matawalle 2023. Alhamdulillahi, yau 15 ga watan 12 shekara ta 2022, muna wannan gari mai tarin albarka, garin Mafara, ba don komi ba domin mu kawo muku alkhairai akan mata masu. Alhamdulillahi, Sanin ku ne da cewa ita mace mai ciki tana buƙatar taimako da dama. Ko sauro wanda ka yawo cikin al'umma, duk lokacin da isko mutum biyar, sauro ya san mace mai ciki. Haka ne ko ba haka ba? To kun ga kenan kuna buƙatar abubuwan da za su taimaka muku dangane da lahiyar jikin. Haka ne ko ba haka ba? Shi yasa wannan foundation ta zo wannan gari ba don komi ba domin ta tallafa muku da abubuwa kamar haka. Abu na farko da wannan foundation za ta ba ku shine za ta ba ku turmin atamfa ba don komi ba idan kun haihu a tare jariri. A baya ga haka nan, sanin ku ne idan mace ta zo awo akwai abubuwan da take biyan kuɗi, haka ne ko ba haka ba? To wannan foundation ta ɗauke muku kuɗin gwaje-gwaje wanda za a muku na yau insha Allah. A saurara, baya ga haka nan wannan foundation za ta ba ku magani na tsawon wata 3. A baya ga haka nan, lura wasu ku sun zo daga ƙauyuka, wasu kuma sun zo daga unguwanni, don haka za a ba kowace mace ₦500 domin ta hau mashin ta koma gidanta lahiya. Kahin in kulle wannan, ba zan manta da mai gidanmu ba, shugaban jam'iyyar mu ta APC, jagabanmu na jihar Zamfara gabaki ɗai, wato Dr. Abdul Aziz Yari Talata Mafara, a wanda yake jajirtacce ne, masoyin mai girma gwamna ne. Don haka mun ka yi tattaki, mun ka zo wannan gari ba don komi ba saboda soyayyar da yakan nuna ma Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun. Duk Zamfara shi kaɗai an ka samu ɗan siyasa idan ya ce ya yi gabas ya yi gabas. Haka ne ko ba haka ba? Duk Zamfara Abdulaziz Yari shi an ka samu wato gwamnan da ya taimaka ma al'ummar jihar Zamfara. Haka ne ko ba haka ba? Duk Zamfara ba a taɓa gwamna wanda ya taimaka ma al'umma ba irin shi. So bisa ga haka nan Dr. Bello Matawalle muke godiya, kuma yanzu ana tare. Don haka jama'a muna muku albishir, insha Allah ba tare ɓata lokaci ba, wa'annan abubuwa da na faɗa muku za mu fara rabon su yanzu insha Allah. Kafin in zauna akwai addu'a da muke so kuma na guda uku. Abu na farko, muna neman addu'a ku yi mana addu'a Najeriya mu zauna lahiya, Zamfara mu zauna lahiya, Talatan Mafara mu zauna lahiya. Baya ga haka nan, idan lokacin zaɓe ya yi, a ku yi mana alƙawali ku hito ku zaɓi Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun. Abu na ƙarshe, idan kun koma gida, don Allah kowace ta faɗa wa mijinta cewa mun gode bisa ga lokacin da ya baku, saboda ya san mahimmancin ku, shi yasa ya baku dama domin ku zo ku duba likita saboda lahiyar. Abu na ƙarshe, ina muku addu'a Allah ya saukar da kowa lahiya. Wadda aka yanka ma rago guda, Allah sa a yanka mata biyu. Wadda aka yanka ma biyu, Allah sa a yanka mata sa da rago. Wadda aka yanka masa da rago, Allah ya sa a yanka mata sa da rago da kujerar Makka.
Yanayi ga an ɓata lokaci sosai, kila takaitaccen jawabi ne zan yi, kuma jaddadawa ne kawai zan yi bisa ga bayanan da su malamai masu kula da awon ciki suke muku ko da yaushe. Dukkan mu mun san cewa Najeriya da kuma arewacin Najeriya yana cikin wuraren da ake samun yawan mutuwar mata masu juna biyu. To kuma an diba an ga waɗanne hanyoyi ne za su iya rage mutuwar mata a lokacin suke da ciki da lokacin haihuwa. To sai aka ga cewa zuwa awo Wani babban makami ne na hana mutuwan mata masu ciki. Shi yasa ma ita wannan gidauniyar ta Shirimin Gusau, duba da irin ƙoƙarin da mai daraja gwamna ke yi na gina asibitotan mata masu ciki da ƙananan yara, shi ma mai gidauniya ya ce yana da kyau ya agaza mai girma gwamna ta wannan hanya. Shi yasa ya shigo don taimaka wa mata masu ciki don ganin cewa wannan mace-mace da ake samu wajen ciki da haihuwa sun ragu. Kamar yadda muka sani, idan an zo awo ana gwaje-gwaje don a tabbatar da lahiyar mace da kuma abin da ke cikinta. Sannan kuma akwai magunguna da ake ba da don ganin ƙoshin lafiyar ita uwa da abin da ke cikinta. A waɗannan magunguna na tabbatar da waɗanda ke ba zuwan su na farko ba suna da bayani kansu. Inda waɗanda ke sabbin zuwa ne yau za su ɗan ƙaru da wani ƙarin bayani. Duka mun san cewa ok, shi ciki da haihuwa ko kuma lokacin haihuwa mata na rasa jini na wani ɗan abun ga. So in mace bata gina jininta ba kafin lokacin haihuwa ya zo, in aka zo haihuwa sai a samu matsala. To shi yasa ma waɗannan magunguna na ƙarin jini kamar kala biyu ne. Akwai wanda ke muke cewa Fersolate mai jajjayen ƙwayoyi, yana gina jinin jiki. Akwai kuma folic acid, shi ma bayan gina jini kuma yana hana haihuwar yaro da wata naƙasa. Na uku kuma akwai maganin kariya daga ciwon malaria. Duka mun san cewa malaria na ɗaya daga cikin abubuwan da ke kashe mata masu ciki da kuma abin da ke cikin su, ko kuma ya haddasar da haihuwar yaro mara nauyi, ɗan tayi, wanda daga nan kuma ya shiga wasu rashin lafiyoyi kala-kala ke. So shi ma wannan maganin ana shan shi, insha Allahu malaria ba za ta kama mace mai ciki ba, sannan kuma za ta haihu lafiya lau, abin da ke cikin ta ba zai samu abin gaba. Kuma mun dukkan mun san cewa ita kanta malaria tana cikin abubuwan da ke rage mata jini ga jiki. So in an sha wannan maganin, insha Allahu malaria za ta kau, sannan kuma jinin zai zama an tanade shi kafin lokacin haihuwa. So da wanga ɗan ƙaramin jawabi zan tsaya haka nan don a ci gaba da abin da ya kawo mu, ko kuma ku ci gaba da sauran ayyukan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Aisha Umar. Amina Atiku. Da Allah ku rinka hanzari. Amina Atiku. Hafsat Lawali. Amina Atiku. Saurawa ki. To, masha Allah. Hafsat Lawali. Munira Muhammad. Hafsat Isa. Hafsat Isa. Hajaru Hamza. Hajaru Hamza.
Hajaru Hamza.
Aisha Bashir. Suwaiba Bashiru. Suwaiba Bashiru. Ai, duk da haka ba su.
Ko ba nauyi ga hukumar mata ne.
Hauwa Abdulmuɗallib. Naja'atu Aminu. Nusaiba Sa'idu. Rufaida Aqilu. Maryam Sha'aibu. Maryam Sha'aibu.
Mafificiya sutura sutura matsaraiciya mai abin faɗi a gaban sarki.
Jabba mai ɗamarar fama, Jibrin Baba na gun sarki. Ai awar taki da Fama Rimin Gusau na wajen zaki.
Jibirin laɗan jibirin na barde na taho yabo mai ƙarfi.
Rimin Gusau na wajen sarki.
Ɗan Allah baiwa maza kashi mai awar take marikin zafi.
Mai awartaki na zuwa fama.
Jibirin na Ibrahim waɗan takarda kayi na mai ƙarfi.
Rimin Gusau na wajen sarki.
Kayi na ka kayi na mai ƙarfi sai da ilimi kuma mai zurfi.
Mai awartaki na zuwa fama.
Rimin Gusau da halin girma a yi Gusau a wajen sarki.
Jabba mai ɗamarar fama, Jibrin da baba na gun sarki. Mai awartaki na zuwa fama, Rimin Gusau na wajen zaki.
Kafin na kan baba mai girma, Rimin Gusau mai alfarma.
Rimin Gusau na wajen sarki.
Zan yi waiwaye hannun dama ya zuwa doka alfarma.
Mai awartaki na zuwa fama.
Yi tambihi bisa talifi nasara na alfarma.
Rimin Gusau na wajen sarki.
Guji tarihin birnin Sambo da ake wa lakabu mai girma.
Mai awartaki na zuwa fama.
Mai ƙasar Gusau ma'alan Sambuwa da ake faɗi guji mamaki.
Jabba mai ɗamarar fama, Jibrin da baba na gun sarki. Mai awartaki na zuwa fama, Rimin Gusau na wajen zaki.
Shekara ta 1806 ne Malam Muhammadu ya sarki. 21 gadon mulki mai Gusau zaune gadon sarki. Sai ya bai wa ɗan Abdul Kadir ya zamo ya gaje gadon sarki. 1827 kenan a Abdul Kadir sarki. Ya yi 40 a gadon mulki, Shehu Abdulkadir na mulki. Daga nan Muhammadu Modibo ya haye gado na sarki. Shekara ta 1867 ya yi shekaru 9 kan mulki. Daga nan Muhammadu Tukuri ne shi ya zama magajin kan mulki. Shekara ta 1876 ya yi 11 a gadon mulki. Sai Muhammadu Gide ya karɓa ya haye gadon sana mai mulki.
Jabba mai ɗamarar fama, Jibrin da baba na gun sarki. Mai awartaki na zuwa fama, Rimin Gusau na wajen zaki.
Shekara ta 1887 ne ya yi 13 a gadon mulki.
Sarakunan Gusau na Kajerowa.
Shi ya ba Muhammadu Murtala a karaga ta ikon mai mulki.
Sarakunan Gusau bisa tarihi.
Shekara ta 1900 ne ya yi 16 a gadon mulki.
Sarakunan Gusau na Kajerowa.
Daga shi Muhammadu ɗan gida a ya haye matashin mai mulki.
Sarakunan Gusau bisa tarihi.
1916 ne ya yi mulki shekara guda a gadon mulki.
Jabba mai ɗamarar fama, Jibrin da baba na gun sarki. Mai awartaki na zuwa fama, Rimin Gusau na wajen zaki.
Duka salsalar Malam Sambo mai Gusau ta Sambo manzan sarki.
Sarakunan Gusau na Kajerowa.
Daga nan Sabo kuma ya sauya abubuwa ta juya gidan mulki.
Sarakunan Gusau bisa tarihi.
Aka baiwa Umaru ɗan Malam ragamar riko ya zama sarki.
Sarakunan Gusau na Kajerowa.
1917 ya yi sarki, shekarunsa 12 kan mulki.
Sarakunan Gusau bisa tarihi.
Mai akwai Muhammadu ya yi sarki, 1929 ya yi sarki.
Jabba mai ɗamarar fama, Jibrin da baba.
Shekarunsa 14 kan mulki, daga nan ya bai Usman sarki. Usmanu daga Sama'ila ya haye mukamin ya sarki. Shekara ta 1943, shekarunsa 2 yana sarki. Sai Marafa Iro ya hau sarki, Ibrahim aka sarki. Ya riƙe sarki, shekarunsa yana sarki. 1948 ne Muhammadu sarkin Wakudu ya zamo sarki. Shekarunsa 3 yana sarki, daga shi Suleiman ya sarki. Sarki Suleiman ya nisa, 1951 ne sarki. Shekarunsa 3 yana mulki, aka dawo ya gidan mulki, sai ta dawo a gidan Sambo Alhaji Kudu ya sarki.
Jabba mai damarar fama, Jibrin Baba na gun sarki. Mai awar taki na zuwa fama, Rimin Gusau da mijin zaki.
Muhammadu Kabiru ɗan baba zura ta Sambo jinin sarki.
Sarakunan Gusau da kajerowa.
1984 ya zamo sarki, ya yi tatuwan karagar sarki.
Sarakunan Gusau bisa tarihi.
Iro Ibrahim ɗan Bello Magaji wanda ya zama sarki.
Sarakunan Gusau da kajerowa.
Shekara ta 2000 tun har wa yau yana karagar sarki.
Sarakunan Gusau bisa tarihi.
Mai tambari da suka kaki, mai riko da masu farin sarki.
Jabba mai damarar fama, Jibrin da Baba na gun sarki. Mai awar taki na zuwa fama, Rimin Gusau da mijin zaki.
Shekara ta 2015 har wa yau yana karagar sarki.
Sarakunan Gusau da kajerowa.
Mai tambari da suka kaki, mai riko da masu farin sarki.
Sarakunan Gusau bisa tarihi.
Shi yake da lema yau sarki, ya bindiga da sulken yaƙi.
Sarakunan Gusau da kajerowa.
Iro Ibrahimu jan zaki, ya kai naɗi da yamban mamaki.
Sarakunan Gusau bisa tarihi.
Ri'imu sau wajen sarki, shi na zo a gaban sarki.
Jabba mai damarar fama, Jibrin da Baba na gun sarki. Mai awar taki na zuwa fama, Rimin Gusau da mijin zaki.
Godiya muke a gurin sarki da naɗi na Rimin Gusau sarki. Allah da kayan halin kirki, Rimin Gusau mutumin kirki. A wajenmu ya iso dottijo, magana guda mutumin kirki. Na ji na aminta cikin sauƙi, tafi mai zama a gadon yaƙi. Jibrin Baba abun ƙauna, masu tambari da halin kirki. Ka zama fa tauraron haske, ko na ce wata al'umma. Masani fakihi mai ladabi, shi ya sa ka zamto shanewa. Wanda duka ya zamto shanewa, dole zai zamanto shafama. Wanda duka ya zamto shafama, kaga ya zamanto gudun fama. Gaisuwa nake na mijin fama a Jibirin Baba na al'umma.
Jabba mai damarar fama, Jibrin da Baba na gun sarki. Mai awar taki na zuwa fama, Rimin Gusau da mijin zaki.
So da soyuwa daga al'umma shi yake gwadin halin karko.
Rimin Gusau na wajen sarki.
So da marari daga al'umma shi yake saka a yi masa.
Mai awar taki na zuwa fama.
Ungo Masu tsumin bani shi yake saka a yi madako.
Rimin Gusau na wajen sarki.
Walƙiya kake daga mai kallo, kai ake da tsumin dako.
Jabba mai ɗamarar fama, Jibrin da baba na gun sarki. Mai awar taki da zuwa fama, Rimin Gusau na wajen zaki.
So da soyuwa daga al'umma shi yake gudun halin karko.
Rimin Gusau na wajen sarki.
So da marari daga al'umma shi yake saka a yi masa ko.
Mai awar taki na zuwa fama.
Ungo ungo masu tsumin bani shi yake saka a yi madako.
Rimin Gusau na wajen sarki.
Walƙiya kake daga mai kallo, kai ake fako da tsumin dako.
Mai awar taki na zuwa fama.
Lafiya jiburbujimin sarki, ni'imin Gusau da ake
Jabba mai ɗamarar fama, Jibrin da baba na gun sarki. Mai awar taki na zuwa fama, Rimin Gusau na wajen zaki.
Rimin Gusau, ga ta'aziyya ta Muhammadu Baba gare ka. Allah ya ji kansa mahaifinka, ya kai rahama ga mahaifinka. Gaisuwar ga Hajiya Binta, ga farar uwa a waje naka. Ga mama da mama uwar raino, Hajiyar mu Binta a san barka. Ɗan koya zaman na da mun rumbu wuri Gusau ɗan albarka. Ango na Aishatu Jibrin, na gaisuwar kina a zo farko. Aishatu mai shari'a matar Jibrin latun fa'ar farko. Gaisuwa nake a gurin Abdullah gari mutum a sahun farko. Gaisuwa da zan yi zuwa kan da Hadiza mai kusan farko, har Safi shinkafa ciki a yabo su ma'arin farko.
Jabba mai ɗamarar fama, Jibrin da baba na gun sarki. Mai awar taki na zuwa fama, Rimin Gusau na wajen zaki.
Madawaki na yi yaban girma na garin Gusau mai alfarma.
Rimin Gusau na wajen sarki.
Haji Ɗahiru mai alfarma, madawaki kaji yaban girma.
Mai awar taki na zuwa fama.
Baradan Gusau da halin girma na garin Gusau mai alfarma.
Rimin Gusau na wajen sarki.
Baradan Gusau Nuruddini ya ɗan Kabiru ɗan baba kuma ma.
Mai awar taki na zuwa fama.
Aiki na shugaban mu da hawa fificiya, shugaban da ke da badangalciya, wanda shi ya shimfiɗa adalci, mai hani da aikin zalunci, mai izo da shimfiɗa adalci, Mahabubu dangogin girma na gare ka ɗa mafificiya, suturar sutura matsaraiciya, mai abin faɗi a gaban sarki.
Jabba mai ɗamarar fama, Jibrin da baba na gun sarki. Mai awar taki na zuwa fama, Rimin Gusau na wajen zaki.
Jibirin laɗan Jibirin abarde na taho yabo mai ƙarfi.
Rimin Gusau na wajen sarki.
Dan hannu baiwa maza kashi, mai awar ciki marikin zafi.
Mai awar taki na zuwa fama.
Jibirin na Ibrahim wa ɗan takar da kayi na mai ƙarfi.
Rimin Gusau na wajen sarki.
Kayi na ga kayi na mai ƙarfi, sai da ilimi kuma mai zurfi.
Mai awar taki na zuwa fama.
Ni'imun Gusau da halin girma a yi so a wajen sarki.
Jabba mai ɗamarar fama, Jibrin da baba na gun sarki. Mai awar taki na zuwa fama, Rimin Gusau na wajen zaki.
Kafin na kan baba mai girma Rimin Gusau mai alfarma.
Rimin Gusau na wajen sarki.
Zan yi waiwaye hannun dama ya zuwa doka alfarma.
Mai awartaki na zuwa fama.
Yi tambihi bisa tarihi nasara na alfarma.
Rimin Gusau na wajen sarki.
Guji tarihin birnin Sambo da ake wa lakabu mai girma.
Mai awartaki na zuwa fama.
Mai ƙasar Gusau ma'alan Sambuwa da ake kuɗi kujuma.
Jabba mai damarar fama, Jibrin da baba na gun sarki. Mai awartaki na zuwa fama, Rimin Gusau na mijin zaki.
Shekara ta 1806 ne Malam Muhammadu ya sarki. 21 gadon mulki, mai Gusau ya zaune gadon sarki. Sai ya bai wa ɗan Abdul Kadir ya zamo ya gaje gadon sarki. 1827 kenan Abdul Kadir ya sarki ya yi 40 a gadon mulki, Shehu Abdul Kadir na mulki. Daga nan Muhammadu Modibo ya haye gado na sarki. Shekara ta 1867 ya yi shekaru 9 kan mulki. Daga nan Muhammadu Tukur shi ya zama magajin mulki. Shekara ta 1876 ya yi 11 a gadon mulki. Sai Muhammadu Gide ya karɓa ya haye gadon mai mulki.
Jabba mai damarar fama, Jibrin da baba na gun sarki. Mai awartaki na zuwa fama, Rimin Gusau na mijin zaki.
Shekara ta 1887 ya yi 13 a gadon mulki.
Sarakunan Gusau na gajeruwa.
Shi ya ba Muhammadu Murtala karaga ta
Sarakunan Gusau bisa tarihi.
Shekara ta 1900 ne ya yi 16 a gadon mulki.
Sarakunan Gusau na gajeruwa.
Daga shi Muhammadu ɗan gida a ya haye tashin mai mulki.
Sarakunan Gusau bisa tarihi.
1916 ne ya yi mulki shekara guda a gadon mulki.
Jabba mai damarar fama, Jibrin da baba na gun sarki. Mai awartaki na zuwa fama, Rimin Gusau na mijin zaki.
Duka salsalar Malam Sambo mai Gusau ta Sambo manzon sarki.
Sarakunan Gusau na gajeruwa.
Daga nasara kuma ya sauya abubuwa
Kina daga cikin waɗanda suka amfana da wannan karamci na Rimin Gusau?
Insha Allah.
To wani jawabi za ki na nuna farin ciki da godiya?
To ba abin da za mu ce sai dai Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka.
Kamar da mi da mi kika samu ke?
An ba mu atamfa da magani da kuɗin mashin kuma da kuɗin jini.
Na'am.
Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ɗaukaka.
Shin kin taɓa amfana da irin wannan tallafi?
A'a.
Wannan shine karo na Ta.
Sai wannan karon.
Hadiza Abubakar, Matron a Maternity Talata Mafara ANC.
To,
Muna godiya da Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya nuna mamu wannan rana ta Rimin Gusau Foundation da ta zo don ba mu tallafi ga matanmu masu zuwa awo. Muna godiya sosai ƙwarai da gaske. An ba su turame, an ba su kuɗi, an ba su magunguna har na wata 3 na kariya daga zazzaɓin cizon sauro, na ƙarin jini da na kariya daga yin ɓari ko haihuwar ɗa Ba tare da kyawu ba. Muna godiya, muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya cika masu nihinsu na alkhairi. Allah ya tsare su, Allah ya kare su, Allah ka biya musu bukatotinsu na alheri. Allah muna roƙo ne ya mayan mu da gwamnan mu Matawalle Bello Muhammad a matsayin shi na gwamna. Kuma Allah ya tsare shi, Allah ya ba shi nasara.
Saura addu'a ga Jibril Baba, Alhaji Jibril Baba.
Muna addu'a ga Jibril Baba, Allah ya saka mashi da alheri. Kuma ina requesting ga Jibril Baba, idan Allah ya bada nasara an fita second tenure, ya sa ni cikin health masu aikin hajji kan.
Insha Allah. Gidauniya ta ku a irin wannan tallafi da take ba mata, kamar zuwa yanzu kun ba mata akalla nawa wannan tallafi?
To, alhamdulillahi, akalla ba zan iya faɗin exact figure ba, amma akalla mace 2,000 zuwa 3 sun amfana da wannan tallafi.
To, wani rahotanni kuke samu na tasirin wannan abu da kuke yi?
To, alhamdulillah, cikin rahotannin da muke samu, kusan duk local government ɗin da za mu je, za mu isko mata sun karu fiye da yadda aka saba awo a wannan asibiti. Na ɗaya kenan. Na biyu, muna da labarin cewa idan mun bar gari, wasu 'yan siyasa suna dawowa su ɗauki irin wannan shiri su ci gaba da tallafa ma al'umma. To, wannan guda biyun kaɗai ya yi tasiri wannan shiri da muke yi.
Yanzu nan gaba me kuke aniyar yi?
Eh, nan gaba yanzu ana tunkarar siyasa. Za mu mai da hankali ga abubuwan da matasa suke so. Za mu diba abubuwan da za a ma irin harkar wasanni, ƙwallaye da duk wani abu dai da inganta lafiyar yara da matasa. Za mu diba mu yi shawara mu ga abin da ya kamata.
Shekara ta 2015 har wa yau yana karagar sarki.
Sarakunan Gusau na kajerowa.
Mai tambari da suka kaki, mai roƙo da masu farin sarki.
Sarakunan Gusau bisa tarihi.
Shi yake da lema yau sarki, ya bindiga da sulken yin yaƙi.
Sarakunan Gusau na kajerowa.
Iro Ibrahimu jan zaki, ya kai naɗi da yabban mamaki.
Sarakunan Gusau bisa tarihi.
Ri'imun Gusau na wajen sarki, shi na zo yabo a gaban sarki.
Jabba mai ɗamarar fama, Jibrin da Baba na gun sarki. Mai awartaki na zuwa fama, Rimin Gusau na mijin zaki.
Godiya muke a gurin sarki da naɗi na Rimin Gusau sarki. Allah raina kayan halin kirki, Rimin Gusau mutumin kirki.